Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Ibrahim. Sannan kuma kauran farko na Wasali Banizoumbou, insha Allah. Ok, to, tsarin kasuwancin mu dai abu na dai wanda mun gada, saboda dai bayan makaranta mun zo mun kama business ɗin sana'a na zinari wanda muke zuwa ƙasar waje muna ɗaukowa muna saisuwa. Allah da iko ne dai abu ne na wanda na gada daga wurin tsoho, kuma Allah ya mishi cikawa. Ina roƙon kuma Allah ya jikan shi ya mishi rahama. Yin masarautar kuma ni a wazirin sarkin Zabarmawa. Sannan kuma yana da cikin wanga shekara kafin Maulidi da ya wuce kuma an naɗa mu sarki Kauran Wasali Banizoumbou na farko. Tarihin ɗin dai shi ne dai neman haɗin kai na Zabarmawa gaba ɗaya a Najeriya.
Menene aikace-aikacen da sarautar waziri take?
Eh to, aikace-aikacen dai abu dai na wanda kamar sarki bai nan, to a doka you are second in command. Kaga za ka dubi wasu abubuwa dai kafin ya zo, kuma kula da al'umma. Kuma dai irin dai duk baƙon da ya zo dai za ka yi tete kai ko in dai akwai wani matsala za ka try in best ɗinka, in bai yi ba za ka yi brief ɗin shi sarki abin da ake ciki. Zinari ya different price saboda shi global price ne, ba abu na wanda adda fixed price ba. Yau ya tashi, gobe ya sauka. Yanzu dai a matsayin yau dai wasu kaya na zuwa 140, 150, 145, depends on the item. Idan saboda shi zinari yana da two prices, akwai gold price na ounce, sannan akwai matsalan na dollar ma. Dollar ma ya tashi ya hau yana sa price ɗin ya canza. Escort, na son ce musu wasu.
Yauwa.
Emi. Wai na meme la. Ai mane muka. Wai.
Za mu so mu ji rabe-raben zinarin da kuke sayarwa, kamar wane irin nau'i kuke kawowa?
A ban gane ba, come again?
Kala-kalan abubuwan da kake sayarwa a wannan shagon naka.
Muna da 18, muna da 21 and muna da 22 karat. That's 18 ɗin na Italian. Shi dai Lagos da ya yi tahiya saboda nan an yi sayan 18 karat. Ya yi moving. Shi 21 ko 22 once in a while ne. Saboda shi wannan zai mutanen mu na arewa ko sauran mutane na Ilorin ko dai Yarbawa wasu na sa da har da mutane, amma a Lagos dai 18 ya yi tafiya na Italian gold da yake ci.
Akwai wani albishir da kake da shi ga kwastomominka na gida da na wajen Najeriya? Ko akwai wani albishir da kake da shi ga kwastomominka na gida da na wajen Najeriya?
Ya, albishir dai shi na dai kana da jin daɗi duk wanda ya sai kaya ya ga ya mori kayan shi, saboda duk adon da mace ta yi, inda ta ƙara zinari nan, shi zinari nan zai ƙara hidda adon nan da kyau da kyau. Sannan kuma daɗi ne abu na wanda ko ka gaji da shi in ka tashi saisuwa, to insha Allah ba za ka faɗi ba, saboda mun san da nawa ne zinari yake, 20,000, 30,000 gram. Yanzu ga shi ana magana 100,000 wani abu. So zinari is a very good investment saboda ka saya anytime ka taso mai, you make your money back. So kaga muna yi customer kuma muna yi musu addu'a duk wanda ya siya ya mori kayan da ya siya.
To ranka ya daɗe, wane irin ci gaba da gudunmawa wannan kasuwanci da masarauta mai albarka take bayarwa ta fannin tallafawa matasa da jihar Lagos?
Ya to, ta gefen kasuwanci dai ana taimakawa matasa saboda duk wanda ya zo neman kaya yana so ya ɗauki hoto ya ba da sample. In kuma ka gamsu da mutumin, saboda kasuwanci da sai gamsu, in ka gamsu da mutum ya bashi ya tai nemo nashi, ya samu riba ne ya kawo maka kai naka kuɗi, to kaga duk ciniki, saboda shi ɗan kasuwa ba abun da yake so kamar ya samu yadda ka zo wurin mutum Ce kana son kaya, ka iya ɗauka da zuciya guda ya baka, ka je ka nemo naka. Saboda babu wanda ya isa kai dai. Kuma mu kaga muna zuwa an san hannun wasu. Sannan shi masarauta kuma yana taimaka ma yara ta gehe hana ma yara zuwa irin shaye-shaye da wasu ɗauke-ɗauke. Ana kula da su, akwai programs, sannan akwai irin meetings da aka yi saboda na iya da iyaye ana faɗa musu don kula da yara. Saboda yaro in ya samu mugun aboki, to inda yana bai mugun shawara, komai na yi. Duk every weekend ko wasu ne cikin wasu ana zuwa seminar, ana magana da iyaye. Kuma Allah ya sa masarauta dai ta yi ƙoƙari cikin wannan fanni.
Wanda ya kalli program ɗin yana so ya mu'amala da Alhaji ta fannin siye da siyarwa, ta wace hanya zai same ku?
Eh to, muna da hanya kala-kala, muna da WhatsApp page, muna da Instagram page, muna da kuma number yaron shago wanda ke kula da kwastomomin dai 24 hours ne, sai dai bacci dai, dan jikin yana son hutawa. Amma duk time da aka fito, sannan muna da display ɗin phone numbers na shago, kuma display ɗin Instagram page da WhatsApp, duk mutum na iya samun mu a wasu wuraren. To address ɗin dai shine nan Tejuosho Market, Nasarawa Market, Yaba Phase 2. Phone number, muna da phone numbers kamar haka. 09028871989. Sannan muna da 08059625313. Akwai number da wasu har da na yaran da kowane ana iya samun su kan WhatsApp da kuma kira.